Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Darasin mu ne zan nuna muku yadda zaka ɓoye lambar ka a Facebook. So da dama zaka ga wasu idan ka shiga profile ɗinsu sai ka ga lambobin wayoyinsu a kai. Wanda kuma ya kamata a ce kowa yana da sirri. Kaga idan yanzu ka zo ka saka lambar wayarka akan Facebook, kowa idan misali kaddara ke mace ce kika saka lambar ki akan Facebook, zaki ga ai kowa ma zai iya kiran ki. Sannan Facebook da aka fara yi na baya, kamar irin mutanen da suka daɗe suna Facebook irin su 2008, 2009, 10 ɗin nan, zaka ga dole idan mutum ka same shi a Facebook zaka ga lambar wayarsa haka. To amma wasu sun saka lambobin wayoyin amma ba su sanya za su yi su cire ba, wanda kuma kowa yana buƙatar sirri. Sai ka ji mutum kawai ya kira ka a waya ya ce ma ya Facebook ya ɗauki lambar ka, wanda kuma ai kaga bai dace ba. To wannan darasin na zan nuna maka yadda zaka ɓoye lambar ka a profile ɗinka na Facebook yanda ba wanda zai iya ganin ta, tunda mutane suna buƙatar sirri. Wannan kuma darasin na insha Allah shi ne wanda zai nuna muku wannan hanya ta samun sirrin ɓoye lambar waya. To amma kafin nuna muku, akwai guri da aka rubuta subscribe, ku danna min shi, sannan kuma ku danna min ƙararrawar sanarwa yanda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na.
To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda ce zan nuna muku yadda zaka ɓoye lambar wayar ka kada wasu su dinga ganin ta a Facebook, ko abokananka ko ma wayanda ba abokananka ba, kawai wani zai iya ganin ka yana duba ya ga lambar wayar ka sai ya kira ka. To ya za mu yi mu hana wannan abun? Abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin Facebook. Yanzu kun ga mana a cikin Facebook nan gurin, sai ka zo nan cikin Facebook. Kana buɗe, kana zuwa kan Facebook sai ka danna. To kana dannawa gashi Facebook ya buɗe mana haka. Kun ga gashi ya buɗe. To me za mu yi? Sai mu zo nan gurin, ga guri nan da aka yi wannan digwa-digwan nan guda, horizontal lines ɗin nan guda uku nan gurin, sai ka danna a kai nan gurin nan, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai zai maka haka. Yana haka sai ka zo nan gurin wajen sunanka, sai ka tabbata account ɗinka ne akai ko kuma account ɗin da kake so kai ka tabbata yana ciki. Kaga nan sunan account ɗina Mahadi Ado Ibrahim, ina so zan masa, sai in danna akai. Ina dannawa akai, kun ga zai yiwo min haka. Yana yiwo min haka, abin da zan yi kawai sai in yi ƙasa. Kana yin ƙasa ga wani guri da aka rubuta me, kun ga me aka rubuta? Aka rubuta public edit, edit public details, ma'ana abubuwan da mutane suke gani akan Facebook ɗinka, sunan makarantar ka ne, garin da kake da waye waye. Kun ga dai duka ya nuna ga nawa kamar yadda yake nuna haka. Shine ma'anar edit wannan, shine public details. Wannan abubuwan, wayannan abubuwan su ne abubuwan da mutane suke gani. To idan lambar wayar ka a buɗe take a wajejen irin nan gurin, zaka ga lambar wayar ka a ƙasa, ga lambar wayar ka kaza kaza. To da abokinka da wanda ba abokinka ba, kawai sai ka ga ya kira ka ya ce maka a Facebook ya samu lambar wayar ka. Musamman mata ma ba sa son yin haka. Wani lokacin mutum yana da shi amma bai san kan cewa ana ganin lambobin wayarsa ba. Sai ka zo sai ka danna akan wannan edit public details din, shine abin da zan nuna muku. Sai ka danna akan nan. Kana danna akan edit public details, gashi nan. Kun ga kana dannawa haka gashi nan zai maka haka. To sai ka yiwo ƙasa. Yanzu lambar wayar ka kake so, muke so mu ɓoye inda lambar waya akan wayata kawai sai ta ɓata, ba za a dinga ganin ta a Facebook ba. Mutane ba za su dinga ɗauko lamba ta a Facebook suna yin adding ɗina a WhatsApp daga gurare daban-daban, wani ma baka san su ba. Wani kawai haka kawai zaka ga ya kira ka a waya ya ce ma shine abokin ka wani a Facebook, kuma wannan abun ba daɗi. Sai ka zo mai ga wannan gurin shi ma edit your about info. About info shi ma shine wanda idan mutum ya shiga zai ga details ɗinka kamar dai irin wannan public details ɗin naka shine. Sai ka danna akan nan gurin. Kun ga kana dannawa yanzu wayannan su ne abubuwanka duka, about ɗinka, abubuwan da mutane suke gani about you. Wane yayi makaranta kaza, wane yayi kaza, ya je gari kaza, yayi waye waye. Kun gani haka? To kun ga gashi nan gurin, ga guri nan da lambar wayata ga ta nan a nan gurin. Kun ga na rufe lambar wayata saboda bana so kowa ya gani. Ga ta nan, wannan lambar wayata ce, amma me kun ga ana ganin ta. Kun ga me aka ce a nan gurin? Sai na ce a nan gurin, kun ga me aka rubuta? Sai aka ce your friends, ma'ana abokanai na suna ganin lambar wayan nan tawa. To tunda suna ganin lambar wayata, ya za na rufe kawai ma kowa ya daina ganin lambar wayata? Iyaka abokanai na na Facebook su za su dinga gani. To wani ma still a haka baya so. To ya za ka yi ma gaba ɗaya baka so kowa ya dinga ganin lambar wayarka, daga kai sai kai ne ka san lambar wayarka, wani ba zai kira ka kawai ya ce maka wai daga Facebook ya samu lambar ka ba. Ya za ka yi? Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin, ga guri nan da aka rubuta edit. Kun ga haka edit, sai ka danna akan edit. Kana dannawa haka sai mu jira a ɗan sakan kaɗan. Kun gani me? Gashi ya buɗe mana lambar waya. Kun ga nan gurin lambar waya ta ce, na rufe lambar waya ta ne bana so kowa ya gani. Wannan lambar waya ta ce. To amma me, in ka duba nan akwai wani guri a ɗan gefe nan gurin, shine ke nunawa yaya ake ganin lambar wayar ka, su waye da waye suke ganin lambar wayar ka. Sai ka danna akan nan gurin.
Ka gani, zan nuna muku wannan abun. Kaga me? Sai ka danna akai. Kana dannawa akai zai nuno maka haka. Kun ga idan yana nan gurin yanzu a haka, kun ga idan ka zo ka danna akan nan gurin akan public, ma'ana kowa da kowa zai iya ganin lambar wayarka. Abokananka ne, ba abokananka ba ne, duka ma duk za su iya gani lambar wayarka. Idan yana kan public, za ga wannan koren abun blue ɗin nan ya dawo kan nan, ma'ana lambar wayarka tana public. Idan ka je ka duba, duk wanda yake da lambar waya a wanda nake koyar da ku, ku duba za ku gani. Idan lambar wayar ka public ce, ma'ana kowa zai iya duba ka a Facebook, zai ga lambar wayar ka a ƙasa, zai iya neman ka. Sannan kuma ko da ana bincike akan ka, za a iya nemo ka da wasu abubuwa haka irin wannan. Kuma kowa yana son sirri. To kun ga wannan ya nuna public. Kun ga idan ka duba a me aka rubuta a public, daga daidai nan, kun ga me aka ce nan gurin? Aka ce "Anyone on or off Facebook". Wannan ma'ana kowa da yake cikin Facebook, yana kai ko baya kai, zai iya nemo ka a lambar wayar ka. Shine ma'anar public. Yana duba ka, yana duba sunanka, misali yana duba nawa Mahadi Ado Ibrahim ɗin nan, kawai zai gani, zai ga komai har lambar wayata. To nan kuma idan ka zo ka sa shi, kun ga yanzu kamar a nawa na saka shi kan cewa iyaka abokanai na ne kawai na Facebook za su iya gani. Duk wanda ba abokina ba ne na Facebook ba zai ga lambar wayata ba. To shi ma misali ai bana so a ce wani wai a ce wai abokina dole sai ya ga lambar wayata. Sai yanzu nan gurin ga guri da aka rubuta more option. Nan gurin more option, sai ka ƙara zaɓar wani zaɓin wanda a cikin wayannan guda biyun da aka yi akwai wanda ba irin wayannan guda biyun ba ne. Sai mu danna akai. Kana danna akai, kun ga me? Misali, sorry, ya fita ne. Ina danna sai in danna more option ɗin nan. Kun ga ina danna, kun ga ga yanda ya fito. Sai me? Sai ya ce nan gurin, kun ga ga wani guri only me. Shi ma'ana only me din, kai kadai ne zaka iya ganin lambar wayarka. Duk wanda ba abokinka ne da wanda ba abokinka ba, kowa bai isa ya ga lambar wayarka ba. Shine ma'anar wannan saka only me din. To jama'a, wannan shine da zaka yanzu idan na zo na danna, kun ga, bari mu nuna muku yanzu. Misali na danna akan only me, to ba wanda zai ga lambar wayata, sai ni kadai ne zan ga lambar wayata. Da mutum ya zo ya yi searching ɗinka a haka, bari ku gani. Daga mutum ya zo ya yi searching ɗinka a haka, ya zo ya yi rubutu, misali ya danna a searching, misali bari a ce akwai wani, misali bari na bar ku gani nan gurin, kamar nan, bari in danna a nan gurin in gwada searching wani daga cikin abokanai na, in nuna muku matsalar da ake fama da ita. Kun ga haka, gashi nan kamar haka. Sai yanzu me? Akwai Aisha Shu'aibu Umar. Kun ga ga wata nan a wannan dina. Bari in ce misali wannan nake nema a cikin abokanai na ko a cikin wasu wanda suke da wannan problem din. Sai ka danna akai. Kun gani, gashi nan wannan ɗin ta ya fito haka, Aisha Shu'aibu Umar. Kun ga friend ita ce already akan Facebook. Kun gani haka, gashi nan. Kun gani? Ya zan yi? To ina so na ga lambar wayarta ko kuma in gane tana da lambar wayarta, ta nuna kowa ya gani. Kun ga me? Sai yanzu in danna akan sunanta. Kana danna akan sunanta, ka ga me? Kana dubawa zaka ga gashi ta sa wannan abun a haka. Ga wani aka ce "See Aisha's about info". Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin. Kana dannawa, kun ga ya buɗe mana haka. To da ya buɗe mana haka, ba ku ga ga wani guri ya ce ga lambar wayarta. Kun ga ga lambar wayarta, ya nuna lambar wayarta. To ya nuna wannan bata ɓoye lambar wayarta ba. To sai kaga kawai wani ya ɗauki lambar wayarta a haka, ya kira ta, ya ce maka ai wannan lambar ki na gani a Facebook, kaza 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 kaza. To ita duk bata san wannan abun ba, tana can tana wani abun ta, kuma bata san ya za ta yi ta kashe wannan abun ba. Dan na san yanzu wannan a haka mutanen da suka kirkira ta sosai da wannan lambar su ce mata sun gani akan Facebook, sun gani waye waye, ai a nan na samo lambar ki, har na san har ta gaji da wannan irin wannan ɗauke dauken lambobin. To haka ma kowa idan ka je ka duba yanzu, bari ku gani mu ƙara duba wani misali yanzu. Ga bari mu ƙara duba wani, Aisha Ahmad Musa misali wannan. Sai yanzu ita ma sai in danna akan sunanta. Kana dannawa, kun ga me? Ita ma gashi nan. Sai ka zo, kun ga ita ta ma yawa. To kun ga gashi shi ita inda ta rubuta, kun gani nan, see Aisha Ahmad info. Sai misali sai ka zo sai ka danna akai shi ma. Misali kana danna, kun gani gashi ya nuno ita ma still gashi kun gashi tana da lambar wayarta a jiki. To haka za ka yi ta ganin mutane da matsaloli da yawa, mutane ba su san wannan matsalar ya za su yi su gyara ba da dai wayan abubuwan. To shine amfanin wannan bidiyon. Kuma kowane mutum da kuka sani yana son sirri. Ya kamata a ce kowa ya ɓoye wayannan lambar wayan, musamman mata. Kawai kana zaune kawai sai kiga an ce wai wane ya kira ka, wane ya kira ka a Facebook, na ɗauki lambar ka, kai kuma ba za ka Musa ba.
Tunda me kai baka san maya, sai ka dinga ma mamaki ma wani lokacin kai ba kai kace a kira lambar ka ba, kai baka sa lambar ka ba, kana cewa ai ƙarya ne baka sa lambar wayar ka ba, alhalin kai ma ka riga ka sa lambar wayar taka, kawai gaddama ce, kuma kai baka san ma lokacin da ka saka ba. Musamman wanda suka yi Facebook a baya, tsofaffi, duk suna fama da irin wayannan matsalolin, to ba su sanya za su yi su kashe wayannan matsalar ba. To shine amfanin wannan bidiyon da na nuna muku. Idan zaka kashe shi, kawai sai ka shiga kan nan, ka shiga kan sunanka, sai ka yiwo ƙasa, sai ka je edit public details. Kana zuwa edit public details, ga guri da aka rubuta edit your info. Kana zuwa gurin sai ka yiwo ƙasa. In ka kana yiwa ga guri da aka rubuta lambar waya, nan gurin za ga lambar waya, sai ka shiga, sai ka danna akan edit ɗin nan. Kana danna akan edit, sai ka je sai ka ɓoye. Idan nan gurin gashi nan kamar yadda nuno haka, sai ka zo sai ka danna akan nan gurin, sai ka yi hiding ɗinta, sai ka ce only me. Kana danna, kun ga me zai fito maka da haka. Sai ka danna akan nan, ga wani mo option mo, sai ka danna akai. Kana dannawa akai zai nuna maka only me, sai ka danna akan only me. Kana yin haka, to ka gama da wannan matsalar, ba wanda zai isa ya dinka ganin lambar wayarka. To wannan shine amfanin bidiyon da na koyar da ku.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa. Nagode.